أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna taya junanmu murna da wannan munasaba mai albarka da muke haɗuwa domin tunatar da kawukanmu dangane da ayyukan manya-manyan bayan Allah da Allah ta'ala baya da irinsu. Ma kamar da ita malama ta faɗa, ai zai wahalan gaske mutum ina tun ko da aka sa mata kasate maganan wata ɗaya cikin awa ɗaya ko ƙasa da awa ɗaya, ina jin kila lokaci zai ƙare ƙasar ɗin bai ƙare ba. To shi ne an yi maulidin zarazare, an yi kuma da aka ce hatiman maulidi ne na ita wannan munasaba. Da dai asasan akan yi shi ne a farfajiya, a fili mai yalwa haka. To abin ne kaman ga alama bana ga shi ga yadda ya zo, ga yanayin da ya kasance. Saboda ka da ko kaɗan gara kaɗan, da babu gara ba daɗi, karɓi karkarasa. To shi ne kusan abin da ake kuma an kyauta niyyar ku kuma ta cewa ga yadda kuka so amma ga yadda ya kasance. To Allah zai ba ku lada fiye da abin da kuka yi niyya, kuma Allah ya karɓa. Magana akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha magana ne akan mahaifinta. Saboda haka ne ma za ka cewa ita kanta mauludodinta da mukan fara su ne da wuri-wuri, kamar yadda mukan fara na babanta, ita ma mukan fara da wuri-wuri domin a samu lokaci a ambaci janibobi daban-daban na rayuwarta da rayuwar 'ya'yanta. Kana iya cewa ma mihwar na addinin musulunci baki ɗaya ɗoru ne akan wannan baiwar Allah Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Domin wala Allah da ba don samuwarta ba, to yanzu da ba a san makomar musuluncin ba. To amma da ke Allah shi mai hikima ne, tunda ya shirya wanzuwar musulunci, ya shirya musulunci ya wanzu har ƙarshen duniya, kuma shi kaɗai ne addinin da Allah ya yarda a yi wanda ba shi ya yi ba ma ba ya da karɓuwa a wurin Allah ta'ala. Saboda haka sai Allah ta'ala ya zama masa bisa luɗufinsa, ya yi masa tanadi shi musuluncin na yadda za a yi ya kai inda ake so, ya kai har ƙarshen duniya, kuma ya biya buƙatar da ake buƙata. To sai zama na ɗayan biyu ne da zai kasance, ko dai a tsawaita rayuwar manzan Allah ta kai har ƙarshen duniya, shi kuma Allah bai shirya haka ba. Ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, daga cikin hadda manzan Allah din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko kuma Allah ta'ala ya aiko wani annabin domin ya zo ya kai musuluncin zuwa ƙarshe, shi ma Allah bai shirya haka ba. Ko wa khataman nabiyyi, yawa Allah ta'ala ya cika sako. Saboda haka ko kuma a bar musuluncin a hannun kowa da kowa, in ya so kowa sai ya bashi fasara da ya ga dama, a samu ja'in ja wurin fassara, wadda tun manzon Allah da rayu ana samun haka nan. In suka ji abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to akan samu fasarori daban-daban, kowa da abin da yake fahimta. Sahabi wani ya fahimci kaza, sahabi wani ya fahimci kaza, ko haka ake fahimta. To sai zamana an samu rigingimu. Al misali, bayan an dawo daga wani yaƙi, sai manzo Allah ke cewa la yusalliyanna ahadakum illa fi bani Quraiza. Kada wanda ya sallan la'asar ne, ana cewa la'asar ce, kada wanda ya sallan la'asar sai cikin Banu Quraiza, wasu Yahudawan da suka waro alƙawari mutanen Madina. La yusalliyanna al'asar illa fi bani Quraiza. To sai wasu sahabbai kan hanya suka tsaya suka yi sallah, wasu kuma sai suka ce sai sun je cikin garin sannan su yi sallah. An lura ai. To kakan aka bar addinin musulunci a irin wannan, ya ka gani? To tun da shi manzo Allah yana nan lokacin da suka dawo aka tambaya aka ce wa Rasulullahi, wasu ba su yi sallan ba sai cikin garin Banu Qurayza, wasu kuma tun kan hanya suka yi, wasu ma tun suka samu suka sallar su. Sai manzo Allah ce duk sun yi daidai.
Kaga shi yana nan. To yanzu bayan nan ne sai aka samu irin wannan, wa zai daidaita? Wani kuma da aka sa shi kwamanda, aka ce kuma kowa ya bi shi, wanda duk ya saba masa ya saba Allah, ya saba manzan Allah. Da ya ji daɗin matsayi sai ya hura wuta, ya ce manzan Allah ce ku bi ni, suka ce, ya ce to ku shiga wutan nan. Sai suka ce ba za mu shiga ba. Suka ce haka kun saba mana, kun saba manzan Allah. Suka ce sai dai ku haka nan din, mu je mu nemi gafara wurin Allah, a nema mana gafara. Da aka zo aka gaya manzan Allah, na ba su umarni sun kishi, sun kisu, sai manzan Allah ce da sun shiga ba su hita. Innamal amru bil ma'ruf, ana horon mutum da abin da zai iya yi ne ko abin da na alkhairi wanda hankali ke iya kama. Da sun shiga wutan da shikenan kuma sun zarce har jahannama. Ya gani? Ko kuma wani da shi kuma suka yi tafiya irin wannan, sai aka samu lalura ta kama su ta wanka. Sun yi barci, suka yi mafarki, sai wanka ya kama su. Guda ya ce shi ba zai wanka ba, shi bai san yadda zai yi ba kai. Guda ya ce shi bai zai, sai guda ya ce ya yi kaman ya ce shi ba zai ba sai ya dawo gida. Shi kuma guda sai ya faɗo daga kan abin hawansa, ya yi birgima, ya yi birgima cikin ƙasa, ta yi tashi kabar sallah. Da aka je gaban manzo Allah zai ce duk ba haka za ku yi ba, inna kawai zaka bugi hannunka ne kai taimama, ka shafi nan, ka shafi nan, ka shafi fuska da su, shikenan an warware. To kaga manzo Allah na cikin su ake samun wannan. To in manzo Allah baya nan aka bar musu addini, ya kake tsammani? Kuma haka din ake da mazhabobi daban-daban. Ana cewa mazhabu Aisha ridwanullahi alaiha, mazhabu Ibn Abbas, mazhabu wane ne, mazhabu wane ne, ko ne za ka ga da mazhabarsa, za ka ga da mazhabarsa. Wato ma'ana inda fahimtar sa ta nufa shine ma'anar mazhaba, inda fahimtar sa ta nufa. Shi wannan mazhab Aisha ya nufi nan, wato ma'ana haka ta fahimta daga zantukan manzon Allah ko ayyukan sa haka ta fahimta. Shi kuma Ibn Abbas haka ya fahimta, shi kuma wani haka ya fahimta, wannan ma ya fahimta. To kana jin haka kawo yanzu bayan shekara kaman wannan abin guda kaman ba ta yi. In kana jin yanzu aka yi shekara kamar 1000 da wani abu zuwa yanzu, me kake zamanin zai faru? Ai saɓani kenan ko? Saɓani addinin ma zai bace, ba a san shi ba. To sai Allah ta'ala madaukakin sarki cikin hikimansa da iyawarsa sai ya tanadi Sayyida Fatima salamullahi alaiha a matsayin jigo na wanzuwar addinin nan na musulunci.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Domin mene? Sai zamana ‘ya'yanta su ne jigon addini ɗin. Na mijinta ya taka rawa ba ƙarama ba wajen wanzuwar addini. To amma shi ma dai kaman sauran, shi ma dai kaman manzan sallallahu alaihi wa alihi, shi ma yana da lokacin da zai tafi, zai bar duniya. Duk da kawo ɗimbin iliminsa, Imam Ali daga manzan Allah sai shi wajen ilimi. To abin da Allah ta'ala ya sanar da manzan Allah ya sanar da shi. Saboda ka shi ne ma wato ainihin abin nan babu ilmin manzan Allah. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Ni ne birnin ilimi, Ali ne ƙofa ta shiga. To sai an shiga ta Ali ne ake sanin ilimin manzan Allah. Kama kwalo mata yi hasara da yawa. Don ba tsammanin mutane sun san Ali nan balle sun abin da ya bari ko ya karantar. To ya ake tafiya haka a dumu ne ake ko menene ne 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 ina aka sa gaba ne? Wannan fa a addini kenan, kamar a zo kan rikice-rikicen siyasa wanda aka ce an yi drama akan ya matsin siyasa ko ya aka karata an yi nasara. Da yake ban fito ba lokacin. An ga mafita, an samu mafita? To kaji. To kaga wannan kenan. Wato a addinin ma a ya mutse, a ya mutse ake. Ballatana kuma aka zo wajen misalin abin da ya shafi ita rayuwar ta duniya. Duk da mu a wurin mu rayuwa baki ɗaya addini ce, addini ne rayuwar baki ɗaya. To duk da Imam Ali ya taka rawa mai yawan gaske ta ilimi, to amma ana buƙatar ilimin nan ya ci gaba. Domin shi wannan ilimin shi ma akwai ruwat, abin da ake ce ma ruwatul ahadith. Akwai masu riwayan hadisai. Yana da almajirai Yana da masu saurarensa wanda suke ɗauko hadisansa, su ma kuma za a waye gari yau da gobe sun ƙare. Don sun ƙare sai kaka za a yi kuma, ko ba lura ba. To za a ga nan daurin Sayyida Fatima zai bayyana sosan gaske, daurinta a wajen rayar da addini, daurinta a wajen wa tarbiyya, domin wannan ‘ya'ya nata da ta tarbiyyanta su ne suka zama imamai ko jagorori na addinin musulunci bayan mijinta Imam Hassan alaihi salam, Imam Hussein wanda ma shi ya sadaukar da rayuwarsa baki ɗaya. Sannan kuma daurinta wajen zama matar aure, wanda yake in ka ɗauko Sayyida Fatima ka gwama ta da sauran matan duk duniya, to ba kamanta a wajen komai. A wajen falala ta shige sauran mata, a wajen wato ainihin iya zama da miji ba kaman Sayyida Fatima salamullahi alaiha, a wajen kunya da kamun kai. Rana wani makaho ya sallama, suna zanzaune, sai manzo Allah ya ce duk su sa hijabobinsu, su tashi su shiga kai, su tashi su shiga cikin gida, ga Abdullah bin Umm Maktum nan ya shigo. Suka sai wato ainihin ita Sayyida Fatima ta sa ta lulluɓe jikinta duka. Shi manzo Allah yake cewa idan nan ai shi makaho ne baya gani. Sai ta ce ya Rasulullah, in baya gani ai yana jin kamshi ko yawa. Sai ma huwa khairul lil mar'a, menene yafi komai ga mace wanda za a jinjina mata? Yace Allah tarar rijala wala yarawnaha, kar ta ga maza kar su ganta, kan maza su ganta, ma'ana hijabi kenan. Ba kamar irin wannan ba a ce ko nan ba ta je masallaci ba, ta yi jawabai gaban mutane, ta fita ta yi maganganu, ta yi jawabai, ta ba da karatu da ilimi, ma'ana hijabi, kar a ganta yadda take mace. An lura, a ganta cikin kamala da cikar hijabi. To wannan Sayyida Fatima ta koyar da wannan, ta koyar da wannan ibada ta kuma dama ba wanda ya kai gare, ba wanda ya kai gare ta. Tana fara ibada tun farkon dare har dare ya ƙare. Har Imam Hassan alaihi salam ya rawaito hadisi da gare shi, ya ce tun da take sallah tana roƙon Allah maɗaukin sarki, sai ji tana ta addu'a, addu'a ga makwabta: Allah kai ma wance kaza, Allah kai ma wani kaza, Allah kai ma wance kaza, Allah kai ma na alkhairi. Tana tayi, tana ta tayi. To shi ne yake tambaye ta, ya umma, to ke ba kya roƙon komai ga kanki? Ba kya son komai? Ko ba ki roƙa mu gida komai? Ta ce aljaru qabla dari, makwabci tukun kamun gida.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad ali Muhammad.
Makwabta kamun gida, wato makwabta su yalwata tuko. Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta taimaki mahaifinta, ta taimaki addini, ta taimaki kowa da kowa. Manzo Allah ya mata laƙabi da Ummu Abiha, mahaifiyar babanta, saboda tausayinsa da take ji da kulawa da take bashi, ya kira ta Ummu Abiha. Ya kasance yakan in ya dawo daga tafiya ya je masallaci ya raka'a biyu, sai ya zarce gidanta tukun. Haka kuma in zai yi tafiya kuma sai ya je ya yi ban kwana da ita, in kuma ya dawo sai ya zaki, sai ya zo wurinta saboda matsayinta. Wata rana ya riko ta ga hannu ya ce ma sahabbansa, wanda ya san wannan ya santa, wanda bai santa ba ita ce Fatima ‘yata, tsokar jikina, ‘ya'yanta kuma ɗiyan itacen zuciyata. Manzo Allah ya kirara ta, ya ɗaukaka ta, sannan ya ce wanda ya cutar da ita ni ya cutar, wanda ya kyautata mata ni ya kyautata mawa. To abun ban mamaki da damuwa shine wannan baiwa Allah da manzo Allah ya ɗaukaka matsayinta, Allah ya ɗaukaka matsayinta. Aka halarci bikin aurenta da dandazon mala'iku da jama'a, tururuwa, tururuwan al'umma, tururuwan jama'a, tururuwan mala'iku suka halarci kai ta gidan miji. Amma aka rufe ta ita kaɗai, ba kowa, ba wanda ya san an je an rufe ta. Me ya faru? Me ya faru? Da na son dan fito da wani, akwai wani littafi da nake shi kankani haka, ana ce mashi abin nan Musnad Fatima, Salamullahi alaiha. Hatta hadisai an haramta mata ruwaitowa daga babanta. Sai wata da ta zo ta yi aure gidan, ita ce ta samu mafi kasan hadisan manzan Allah. Ita ko tana tare da manzan Allah tun kamun auro ta, amma kuma ita bata samu hadisai ba. Sai gashi cikin wannan rubutun da aka tattara an samu kaman hadisi kaman 280 da kusan huɗu ko biyar, wanda dukkan su ruwayan Sayyida Fatima ne salamullahi alaiha. Amma al'umma bata san kowanne ba. Da yawa malami zaka tare shi kace hadisin Sayyida Fatima ƙwaya ɗaya wanda ta rawaito bai sani ba, an lulluɓe. An kace mashi hadisin matar babanta, huhuhu, zai cika gari, ya ma cika gari. Ita yar gida ɗin bata sani ba, amma kowa ya sani. In ka ce hadisin mijinta, shi ma ya karanta, an ɓoɓɓoye da yawa, an ɓoɓɓoye. Amma in ka ce hadisin almajiran manzan Allah wanda ba mijinta ba, to shi kuma ga yanan ya cika gari, shi kuma ba iyaka, ga cika gari ko ina. Wanda ya nuna maka cewa akwai siyasosi masu yawan gaske. To mu ta namu janibi, karatun tarihi da muke da bibiyan halayya wa'annan bayan Allah da muke na mu samu ne mu samu abin da muka riƙa muka tsira. Ba muna wannan jawabubukan ne saboda muna jin daɗin mu kushe wasu ko mu mai da wasu baya ko kuma mu ɗaukaka wanda muke so mu kushe wanda ba mu so ba. Shine makasudin mauludodin da muke yi ba. Na farko dai umarni ne, rahimallahu man ahya amrana, Allah ya rahama ga wanda ya raya al'amarin mu, raya al'amarin Sayyida Fatima da 'ya'yanta da mijinta da babanta ya daga cikin wannan. Sannan kuma mu san suwa za mu yi riko da suwa ke tare da gaskiya, wa ke tare da gaskiya. Abin da akwai wani littafi, akwai li'akunan na ma'as sadiqi, ko ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ku ji tsoron Allah, ku zama tare da masu gaskiya. Su wane ne masu gaskiyan nan wanda ya kamata mu zama tare da su? Sayyida Fatima salamu alaiha ita ce uwar wannan sadiki da din. Sadiqun ɗin nan su ne a mata Ahlul Baiti alaihimus salam, wanda manzon Allah ya wakiltar da su, ya halifantar da su tun kamun zuwan su. Tun kamun zuwan su duniya ya faɗa, ya ce al-khulafa min ba'di 12. Wannan kowa ya san wannan, kuma dukkan su ya ce kulluhum min wuldi Fatima, dukkan su 'ya'yan Fatima ne banda mijinta. Kulluhum min wuldi Fatima, dukkan su 'ya'yan Sayyida Fatima ne salamu alaiha. Su 11 nan duka 'ya'yan Fatima ne. Amma abin takaici shine ita al'umman ta jahilci wannan, ko da ke ta sani ta wani gefe. Al misalin ka ɗauko manya-manyan littattafan sunna ka karanta irin su Buhari da Muslim da Turmuzi da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da Hakimin Naisaburi da Ahmad bin Hanbali da manya-manyan malaman da aka dogara da su wurin ilimi, za ka ga duk sun sani, sun san cewa al-khulafa min bani 12, 12, 12, 12, 12. Amma da yawansu sun bar duniya suna bin guda huɗu, kuma da su suke koyi, kuma da su suke kafa hujja, guda huɗu. Amma manzala cewa guda 12 ne, kuma guda 12 nan akwai su, akwai su, ba babu su ba, har da sunayensu manzan Allah ya ambata. Lokacin da wani wanda ake ce ma wannan ko na asal wani bai Yahudi ya tambayi manzon Allah, kai waye halifanka? Mun san halifan Musa, mun san halifan Isa, kai waye halifanka? Ya gaya mashi cewa idan ba ni nan Imamu Ali shine, in ba mu nan Imamu Hassan, in ba nan Imamu Hussein, in ba nan Imamu Zainal Abidin, duk da sunayensu ya faɗi suna, ya faɗi kinaya ko laƙabi, su ne halifofi. Duk malamai sun sani, duk sun san wa'annan halifofin. To amma dai duniyar musulmi ta bijire ma annabi anan dai duniyar musulmi ta bijire ma annabi. Wannan zaka faɗa da babban murya, ba kai ma kowa ƙage ba. Duk duniyar musulmi in ban da 'yan tsiraru 'yan kaɗan da ake ce mai shi'atu Ahlul Baiti, su kaɗai suka yi da annabi na da halifofi guda 12, kuma sun san sunayensu, kuma su suke biyayya gare su. Duk da kuma manzon Allah
Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala
Salli ala Muhammad.
Duk da kuma manzon Allah ya wajabta musulmi su bi su. Taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa itrati ahla baiti. Ko wannan hadisin wanda yake abin nan hujja akan al'ummomi, hujja akan al'umman musulmi. Na bar muku athaqalai kitaballahi ko sai wasu ka maita suka ce wai wa sunnati. Shi kuma wanda ya rawaci hadisin wa sunnatin barawo ne na hadisi, yana da shi da uban shi barayin hadisi, suna sata cikin hadisi. To duk musulmi sun sani, amma sai suka yi ma annabi tawaye ta wannan ɓangaren. Yawwa. Daɗa ga waɗanda ba su sani ba suna da uzuri na rashin sani, ga waɗanda suka sani sun ci amana, ga waɗanda suke faɗa suna faɗa da annabi, don akwai masu faɗa da akwai masu faɗa, akwai masu faɗa da a ce annabi na da halifofi 12 ba guda huɗu ba. Akwai su suna iya cire kai, suna iya kisa akan wannan, suna iya kisa. Ce halifofin annabi guda huɗu ne, su yi maka kabila da ba'adi su kawo falsafa. Amma muna kawo hadisai ne ingantattu daga littattafan mutanen, ingantattu mutawatirai, wayanda ba a da shakku akai, sai dai in za a yi shakku akan alkur'ani. In mutum zai shakku akan alkur'ani to zai shakku akan wannan hadisan, to su ne muke kawowa. To da yake ba hujjar da za a ture su, sai a ce ina wuta a fada, sai rigima, sai fada, sai rigima. To ala ayi halin da yake hatama ce ko ina ake tabowa, a tabo nan, a tabo nan, a tabo nan, tun na san irin wayannan magana duk an yi su a wurin jawabukan da aka yi, sai a tsakuro nan, a tsakuro nan, a tsakuro nan. To a gurguje, sai da Fatima salamullahi alaiha ba ma za a san matsayinta da matsayin 'ya'yanta da matsayin halifofin nan da manzo Allah ya bar mana sai ranar alkiyama. Ranar alkiyama. Ko ne wanda ke tambaya ke cewa to wai me ya sanya su Ahlul Baiti alaihi salam suke fama da masa'ib, me yasa suka shiga cikin tsangwama da kisa da tarwatsawa da kiyayya da abubuwa na rashin jin daɗi? Wani ke tambayan haka nan. Wani kamar rubutu na karanta yana tambayan cewa to me ya sanya ba su ne zababbun bayin Allah ba, ba su ne jin tsarkakakken jinin manzon Allah ba, ba su ne kaza, ba su ne kaza ba, ba dan su ba addini ma ba, bayanai daban-daban. Na sai to menene hikima a wajen tsangwaman su da matsa da halin da suka samu kansu a ciki da azabtar da su da aka yi? To sai mai ba da amsa yake cewa saboda gobe kiyama a ga matsayinsu, wanda ya fi shan wahala shi ke da babban matsayi.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad ali Muhammad.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma uziya nabiyyun misal ma uzitu qat. Ba wani annabin da aka cutar kamar yadda aka cutar da ni. Saboda haka kaga duniya da lahira ba wanda yake matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gobe kiyama za a ga matsayin manzon Allah. To bayan manzon Allah akwai waɗanda aka cutar kamar Sayyida Fatima da ƴaƴanta da mijinta? To gobe kiyama za a ga matsayin su. To shine hikiman matsalo abin nan din da aka tsananta musu a nan duniya. Inna azamal ajr ma'a abin azimul bala. Babban lada tana ɗamfare da babban musiba, daidai gwargwadon jarabawa da aka yi mutum, daidai gwargwadon matsayinsa. Saboda kasantuwan wa'annan bayan Allah suna da wani matsayin da hankali baya iya ɗaukar matsayinsu. Ba za a gaya maka matsayin sai da Fatima ka yarda ba, ka wato ya zama ka iya ganewa, ba yarda ba, ganewa, ka fahimci, ka fahimci, ka gane. To amma ka san cewa wanda ya fi shan wahala shi ya fi ɗaukaka. Kwatanta wahala suka da wahala wasu ka gani, wa ya fi shan wahala? To kaga ce suka fi matsayi. Saboda ka Allah ya jarrabi Ahlul Baiti ne saboda gobe kiyama ya bayyana matsayinsu. Kaɗan daga cikin matsayin Sayyida Fatima gobe kiyama alaihi salam shine cewa Allah ta'ala zai yi shela a ce mala'iku da mutane su sadda kawo kansu ƙasa, Sayyida Fatima za ta wuce. Kaɗan daga cikin matsayinta, su sadda kansu. Daga cikin matsayin Ahlul Baiti ‘ya'yanta, jikokinta da ma mijinta. Daga cikin babban matsayin mijinta shine zai raba ‘yan wuta, ce haza li wa haza laki, wannan naki ne, wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan naki ne. Haka zai raba mutane.
'Yan wuta da 'yan aljanna shi zai raba. Akwai matsayin da ya kai wannan? Daga cikin babban matsayin 'ya'yanta su ne ke kusa da manzan Allah, in an kwarfo ruwan alkawsarar nan ta hannunsa yake biwa, sannan ya kai hannun kowane ne ba.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
To kaga sanin matsayinsu sai Allah. To amma an karrabo, an kusanto mana da sanin matsayin nasu ta fuskacin wahalhalun da suka sha. Sai da Fatima ta sha wahala, ta sha wahala. Daga cikin wahalhalun da sai da Fatima ta sha, hadda cewa a cikin Sha'ab Abi Talib aka yaye ta. Sha'ab Abi Talib wata unguwa ce inda Abu Talib yake da jama'ansa, inda a wannan lokacin ne da Qurayshawa suka matsa, suka takura, suka zagaye manzon Allah da jama'ansa shekara 3, ba shiga ba fita ba abinci ba ruwa. A nan ciki ne aka yaye ta, tana karama a lokacin, inda ya zama na hatta maman da take sha a kamun a yaye ta ma ya kafe babu. Ta ga lokacin da ake wahalar da babanta, ana watsa masa ƙasa yana sallah, ana watsa masa tumbin abin nan, tumbin raƙumi yana sallah. Ta ga yadda ake masa atili da ƙasa, ana watsa masa ƙasa, ana masa woho. Ta ga yaƙin Badar, ta ga yadda aka yi gwabza, ta ga yadda mijinta ya dawo jina-jina da ta ga wafatin mahaifiyarta, akan idanta mahaifiyarta ta yi wafati. Kai Fatima dai ma ba tana da ranar farin ciki ne wai shin ƙwaya ɗaya wanda muka sani? Akwai? Mun karanta wani abu na ranar farin cikin Sayyida? Ban san dai ko ranar zafaf ba, ranar kai amarya ɗakin ta. Dama ranar kai amarya ɗakin ta tana ta murna ne ko? Murna take? Eh? To ni dai ban san wata rana da za a ce ga ranan da Sayyida ke murna ko tana farin ciki. Na'am, ta an ruwaito wani hadisi da ta zo wurin babanta, aka ga tana lokacin bayi da lafiya, aka ga ta yi kuka, kuma aka ga ta yi dariya lokaci guda. To wannan muna aiki yayi wannan. Aka tambaye ta, ta ce ba za ta faɗi sirrin manzon Allah ba, sai daga baya ta sanar cewa ya gaya mata cewa ita za ta fara riskar shi, da ya tafi za ta bi baya, sai ta yi farin ciki da wannan, kuma ya ce mata ce sai sun sa'il alami. Wannan kuma da ta yi da ta yi kuka, ya gaya mata zai tafi ne ya bar duniya. Da wasu abubuwa wanda ya fafaɗa mata, wanda wasu littafan sun ruwaita, amma da galibin littafin iyaka abin da suka ruwaita kenan. Amma da yawa manzo Allah ya gaya mata wahalhalun da 'ya'yanta za su sha da halin da za su shiga, har tana cewa to ya Rasulullahi, idan aka tashi gobe kiyama ban ganka ba, ina zan ganka? Ya ce ki same ni wurin siradi, in ban ganka nan ba same ni wurin mizani, in ban same ka wurin nan ki same ni wurin kadarkon jahannama, ina sasanta tsakanin azzalimi da wanda aka zalunta. Haka haka take ta masa tambayoyi, yana ba ta amsa sallallahu alaihi wa alihi. Ta sha wahala tana tare da mijinta, ta sha wahala bayan wafatin babanta, ta yi takaici ba kaɗan ba, har sai da mijinta ya gina mata wani wuri da ake ce ma nan Baitul Ahzan, gidan ɗakin bakin ciki, inda take zuwa ta yi kukan rashin mahaifinta, tana kuka. Ƙarshe dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana kan kat akan Sayyida Fatima salamullahi alaiha cewa inna Allah yarda bi ridaha wa yaghdabu li ghadabiha. Wannan babban matsayi kenan. Allah na yarda in ta yarda, tana yana fushi in ta fushi. ‘Ya'yanta su ne jagororin fitilun duniya, su ne fitilu masu haska duniya. Ɗanta na ƙarshe shi ne ake saurare, Imam Mahdi salamullahi alaihi ya zo ya cika ƙasa da adalci kamar da aka cika ta da zalunci. Wannan ya ishe ta matsayi da ɗaukaka. Salamullahi alaiha.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa
Duk wanda aka ɗaga cikin 'ya'yanta aka ce ga darajarsa, ga falalarsa, to ita ce tushen, ita ce tushen falalar, ita ce tushen ɗaukaka ɗin. To ala ayi halin mun tattaba duk abin, kila an tattaba duk abubuwan da aka faɗa, maganganun da aka yi ta yi wurin zaune-zaune da jawabubuka da muzaharori da jawabai da aka yi ta yi wurare daban-daban. Kila mun ɗan tattaba wasu 'yan kaɗan-kaɗan, canki-canki haka nan. Ban san me ya shigo da siyasan wannan zamanin cikin maulidin Sayyida Fatima ba. Ko gudu ke su majalisun su majalisi ne mai albarka a ita ba duk abin da ya shafi rayuwar mutane, duk abin da ya shafi rayuwa. Ita wannan siyasan ta siyasa da ake yi wannan, ai ita ba siyasa sunanta ba, wasan kwaikwayo, shirme. Hatta a ma'aunin su na jahiliya ba ma siyasa ba ce. Ma'aunin demokuraɗiyya na duniya, to shi ba ma siyasa ba sunan shi, sunansa wasan kwaikwayo da shirme, illa iyaka. Amma na ji malamai suna ta ba da ƙoƙari. Na ji akwai wata wai ko Du'atu Forum sunansa, Du'atu Forum Awareness Forum, wani mai kama da haka. Wasu su malamai ne, aikinsu shine su wayar da mutane kan yadda za a jefa ƙuri'a. A cikin malamin da ke magana yana cewa idan ka ce ba za a je a jefa ƙuri'a ba, kana nufin ba za a yi alƙalanci ba, ba za a yi karatun boko ba, ba za a yi aikin asibiti ba, ba za a yi duk komi a ƙarƙashin siyasa ake yi, kuma shi kenan ba za a yi ba. In ka ce kar a jefa ƙuri'a, ko ba za ka jefa ƙuri'anka ba, ko ka fasa kai ba za ka yi ba, to abin da kake cewa duk kai a yi wannan, sai a koma 'yan Boko Haram, duk ba za a yi wa'annan abubuwan ba. To ban san ko ya ji wani na cewa kar a yi ba ne. Ta yi wakila ya ji wani na cewa kar a yi, ko kuma ba zai jefa ƙuri'a ba, ko kar a jefa ƙuri'a, ko wani mai kama da haka. Amma dai abin da ke muhimmi shine ya kamata shi musulmi ya san shi musulmi ne. Musulmi shine wanda ya miƙa ma Allah wuya, ko kuma Allah ta'ala bisa umarninsa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ayyuhal ladina amanu la tamutunna illa wa antum muslimun, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah iyakar iyawar ku yadda za ku ji tsoron sa, sannan kar ku sake ku haɗu da Allah sai kuna masu miƙa masa wuya. Akwai abin da kan iya gittawa ya zama ya shiga tsakanin mutum da miƙa wuya ɗin baki ɗaya, kamar irin wannan halin da muka tsinci kanmu a ciki. Mun tsinci kanmu yanzu ba za mu iya wannan tasalimin gaba ɗaya ba, saboda akwai wani shinge da ya hana mu yi tasalimi. Shine mu sanya Allah da manzo a matsayin hukuncinmu. Su ne masu hukuncinmu, su ne jagoran su, za su gaya mana daidai da ba daidai ba. Wannan Alƙur'ani ne jagoranmu, manzo Allah ke fasara da iyalan gidansa su ke fasara mana Alƙur'ani, muna bi. Hukunce hukuncenmu, mu'amalolinmu, tattalin arzikinmu, rayuwarmu, komai yana ɗora akan wannan littafi na Allah da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma ga wani abu ya zo ya shiga tsakaninmu da wannan. To tambaya, idan muka samu wani abu ya shiga tsakaninmu da aiwatar da wannan, to yanzu ya za a yi? Sai mu watsar da na Allah da annabi, sai mu koma kan wannan da ya shiga tsakaninmu da wannan baki ɗaya? Ya yi daidai? To shi kenan, sai mu daina sha'anin rayuwa, abin da ya shafi rayuwarmu, ta karatu ne, ta aikin likita ne, ta aikin shi kuma sai mu watsar baki ɗaya, shi kuma ba wanda zai yi kenan, sai a zanna kara zube. Haka ne? A'a, ba haka ba ne. Kowane abu ana bashi miƙidarinsa, kowane abu ana bashi daidai miƙidarinsa. A lokacin da waɗansu suke ganin a cikin siyasar nan ke da mafita, kuma in an jefa ƙuri'a za a samu mafita, a tsaro zai inganta, lafiya za ta inganta, za a samu hanyoyi, za a samu walwalan tattalin arziki, za a samu kaza, za a samu kaza. A lokaci guda kuma akwai waɗansu mutanen da suke ganin cewa su kuma daga tushe suke kira na kawar da shi nizamin baki ɗaya, a kifar da shi ma, a huta da shi, domin a samar da adalcin Allah ta'ala. In ka lura da rayuwar imamai a imata Ahlul Bait da muke magana a kai, ai akwai wasu ba'alin almajiransu wayanda suka shiga cikin tsarin, Suna cikin tsarin da ba na adalci ba ne, su sun sani, kamar tsarin Banu Abbas ko tsarin Banu Umayya, da sunan addini ne amma zalunci ne. Amma akwai waɗansu wanda suka shiga kuma suna taka rawa wurin taimakon muminai da kare haƙoƙin ɗan adam da ƙwato mu mutane haƙoƙinsu da yin abin da ya kamata. Wani ma da umarni yana ciki ne da umarni yana yi, amma shi imamin ya shiga an yi da shi? Yawwa, ya shiga an yi da shi. Ko da ma na farko, yanzu da aka zaɓi halifan farko na mutane, mutane suka zaɓi halifansu. Wai halifan annabi na farko? Imamu Ali. Amma da ba zaɓe shi ba sai aka zaɓi wani. Imamu Ali ya jefa ƙuri'ar zaɓa? To ya ce kar a zaɓa? Ya hana wanda ya shiga ya zaɓa ya ce dan mi? Ta shi kenan, mu muna da mahanga, mu bisa addini muke auna komai, ba da ka muke tafiya ba. Ba za mu watsar da komai din ana Allah da annabi ba sai mu ce yanzu tun da wancan bai yiwa wannan za mu yi. Ba haka ne ba, shine ba. Wanda ke ganin shine mafita sai mu zura mai ido yadda Imam Ali ya zura ma mutane ido. Yadda Imam Ali ya zura ba su ido suka zaɓi shugabansu, shi kuma ci gaba da zama imaminsa, yana taimaka ma mutane, yana fitar da su daga matsaya. Ta yi wa wani ce mutu ai shi ma ya shiga tsarin an yi da shi, zai ce maka a'a, su suka gayyato shi, shi kuma ya fifita maslahan musulunci akan maslahan kashin kansa. Saboda haka sai dukkan musulunci ya rushe a hannunsu, saboda ana zo musu da tambayoyin da in ba su iya amsawa ba za a ga raunin musulunci, shi kuma sai ya zo ya bada wannan mafita din. Shine abin da yake yi, shine abin da yake yi. Safwan al-Jammal, almajirin ɗaya daga cikin a'immatu ahlul bait ne alaihi musallam, yace duk komai naka na burge ni amma banda abu guda. Yace menene me abu guda ne? Yace saboda kana tare da wayannan mutanen, taron ka da wayannan mutanen, kana ba da raƙuman ka haya suna amfani da su su biya ka. Yace to ya dan manzon Allah, ai ka san ina nan kan haji, zuwa aikin haji ake yi da su, ana zuwa aikin haji ne. Ya dai kawo nasa uzurori, sai ce to kana son har a je a dawo a gama abin da ake ba boca ta fito a biya ka kuɗin ka? Yace eh ina so. Yace to kai ma azzalimi ne, tunda kana son azzalimi ya kai gobe har ya biya ka kuɗin ka, kai ma azzalimi ne. Wato wanda yake son azzalimi ya kai gobe, to shi ma azzalimi ne, kuma in azzalimi ya tashi shiga wuta za su shiga. Gobe lura ba. So muna kallon abubuwa ta mahanga ta addini, ba mu ce a zauna kara zube ba. Labudda lin nasi min hukuma imma barratan aw fajira, in ji Imam Ali alayhi salam. Dole mutane su zama ƙarƙashin hukuma, ko ta kirki ko ba ta kirki ba. Suka ce amma ta kirki mun santa, ita ce wata ke hukunci da littafin Allah da umarnin Allah. Fajira kuma ita ce wata ke hukunci ba da sunan Allah ba, amma tana ba kowa haƙƙinsa, tana kiyaye hanya, ba zalunci akan hanya, ba a tara mutane a ƙwace musu haƙoƙinsu ko a kidnapping ɗinsu ko a zubar da jinanansu, tana raba baitul mali kowa ya samu kasansa, ko ba lura ba, tana jihadi domin ɗaukar karman Allah. Kaga hatta ma hukuma ɗin ana nufin hukuma wadda za ta ɗaga addini ake magana, amma azzalima wadda ba ta da authority daga Allah da Annabi, kwata akai, amma tunda da sunan addini ne tana jihadi, tana raba baitul mali ta ba kowa haƙƙinsa, tana tsare jinanan mutane, ba a zalunci, ba a zubar da jini, tana tsaye da hududallah, haddodin Allah, duk wanda ya laifi za a hukunta shi daidai da yadda Allah ya faɗa. Amma kuma su azzalumai ne saboda ba a kan daidai suka hau kan kujerar mulki din ba. Wannan su ne fajirai kenan. To dole ka zauna ƙarƙashin hukuma fajira. Imam Ali a cikin ƙarshen hadisin sai ke cewa a irin wannan hukuma sai mumini ya samu aljanna cikin sauƙi ya koma wurin Allah madaukakin sarki, saboda zai shagaltu da kansa ne da ibada, ba zai zama yana tare da su ba. To amma tambaya, a Najeriya wace hukuma ake da ita, barratan ko fajira? Ba ko ɗaya. Dama ba barratan bace, tunda ba ta Allah bace, ba kuma ta addini bace ta fanɗare kamar ta Banu Abbas ko ta Banu Umayya, ita ce fajira. Ita ba barratan bace, ba fajira bace, mecece ita? To shikenan, tunda haka ko kace kafira ce.
To ya kamata wanda ke wakilta annabi ya tallata kafirci da ya inganta kafirci ya ce daidai ne? To shi abinda muke gani kenan. Abinda malamai suke akan membari suna wakiltar manzon Allah, suna yada munanan abubuwa, baratan au fajira. So ita wannan ma kafira ce, dan shi malamin ma ina jin shi yana faɗa cewa to ita ta Najeriya ba ruwanta da addini, ba ruwan ita siyasa ma ba ruwanta da addini. Ba cewa akai a zauna kara zube ba, ba mu faɗa haka nan ba, ba a zama kara zube. Amma abinda muke cewa shine cewa wannan ya bai hana wanda za su yi gwagwarmayan tabbatar da addini ba. Lazim akwai wanda suke gwagwarmaya. Ina maganan Banu Isra'ila wanda Allah ta'ala ya bamu labari na cewa wayannan suna kama kifi ranar Asabar, wayannan na ce masa kar ku kama kifi ranar Asabar, ko wayansu kuma suna masu sa ido. To da azaba ta zo fa, wasu suka tsira? Masu cewa ku daina, zahiri su suka tsira. Fa anjayna alladhina yanhauna 'anil su wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yasna'un. Lokacin Allah ta'ala ya nuna mana akwai wanda suka fandare suka bar hanya Allah, sai wannan su kuma mutanen kirki ne suna cewa da Allah a bar wannan abu, wannan Allah baya so, wannan Allah baya so. To haka ya kamata, idan ana abin da ba daidai ba dole a samu masu cewa ga daidai. Amma su abin da suke cewa yanzu dukkan da masu cewa ga daidai, kowa ma ya zo ya ce wannan abun shine daidai, da malamai da mabiya da kowa da kowa, wannan abun shine daidai. Abin da malamai ke cewa kenan ya saba ma wannan ayar. Wannan abin da su malamai ke faɗi akan mimbari da wuraren wa'azuka ya saba ma wannan aya, ya saba mata 100% kuwa. Domin a cikin ayan akwai waɗanda suka tirje suka ce ba daidai bane abin da kuke yi, kuma sun san ba daidai bane. Akwai wayansu lima ta'izuna qauman Allahu muhlikum aw mu'adhibun azaban shadida. Wayansu suka zagayo su yan ba ruwanmu ne, ba su tare da masu cewa a bari, ba su tare da masu yi. Suka ce me yasa kuke musu wa'azi alhali kun san wa'annan halakakkun mutane ne, kaza ku ƙyale su kawai su je can su halaka. Suka ce amma zarta ila rabbikum wala yattaqu, saboda yanke hanzari a wajen Allah cewa ba mu yadda da abin da ake na barna ba, ba dan su karba ko kar su ko su yi ko kar su yi, ba ruwan mu, mu dai muna son mu fitar da kawo kanmu. Ma'aziratan ila rabbikum wala allahum yattaqun, kila kuma su ji tsoron Allah, wayansu su tsautu su gane ba daidai suke ba su bari. Kaga wannan nassin alqur'ani ne, ba ya karban tawili ko jayayya. Sai muka tsinci kanmu a wani yanayi ga barna ga daidai. Yanzu abin da ake cewa shi ne dan burbushin daidan da alqur'ani ma ake ma mutane wa'azi su yi ba daidai ba. A karanto masu aya, a karanto masu hadisin manzon Allah, a ce masu wannan abun shine daidai, kuma ba daidai bane. Allah ya sani ba daidai bane, su ma sun san ba daidai bane, su ma 'yan siyasa sun san ba daidai bane, don suna faɗa suna cewa ba addini bane. Don me za a ɗauki kayan addini a tallata rashin addini da shi? Don me za ku ɗauki alkur'ani da hadisin manzon Allah ku tallata abin da kun san ba addini bane? Shi wannan me ladarsa? Akwai lada a ciki? To shine abin da muke magana akai. Saka wannan kwama calan da ake yi dinnan, to ba zai hana a ce akwai waɗansu mutanen da su kuma ba sa yi kuma suna kira a bari kuma a zo a yi daidai, ko mun kankantan su kuwa, ko mun ƙarancin su, ko mun kasawa su. Mun gode ma Allah da ya sa mu cikin wayannan.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muna godiya ga Allah da ya sa mu cikin waɗanda suka san ba daidai ba kuma suke cewa a bar ba daidai ba a yi daidai. Wannan mu abin godiya ne ga Allah maraukin sarki. Su kuma waɗannan da suke cewa a je a yi ba daidai ba, har suna karanta alkur'ani suna ba da kariya da hadisi suna ba da kariya, to muna kiransu su dawo a haɗa gwiwa a yi daidai, a yi abin da Allah ke so. Su ce maka to ai in aka ce a zo kuma yanzu addini za a yi, kuma dole sai an maida abin ya bi tsarin addini, to kana nufin a yi a sha wahala kenan. To yanzu daɗi ake sha? Shi wannan ɓarnan da kuke kira a yi, ita daɗi ce, daɗi ake sha.
To kana nufin a shekar da jina ne, a yi wane da sauransu? Ya ci to yanzu jinin ku ya karu, dama yanzu kuna da kararren jini ne, kuna da kararren jini. Mutum dubu nawa ake, mutum nawa aka kashe a Bakori kwanan nan? Kusan 100. Mutum nawa aka kashe yau? Jiya mutum nawa aka kashe? Mutane nawa aka kashe, aka zubar da jinanansu? Ba ma wannan ba, hatta sojojin da jami'an tsaro, mutane nawa aka zubar da jinanansu? Amma in a tafarkin Allah ne aka shekar da jini, to da izinin Allah ne, da umarnin Allah ne, kuma wannan jinin bai tafi haka nan ba. Ko ba lura ba? Kuma labudda ma ya zama dole, dole haka nan ne, dole ya zama akwai zubar da jini a tafarkin Allah madaukakin sarki. Tunda an zubar da jinin Annabi, jinin wa kuma ke ba za a zubar ba? An jima da na Imam Husaini, an zubar da jinin bayan Allah na gargaru, to jinin waye ba za a zubar ba saboda Allah? To amma yanzu mutum nawa ne suka yi haɗarin mota suka mutu a cikin kamfen siyasa? Mutum nawa ne suka rasa gababuwan jikunkunansu? Mutum nawa ne wurin murnan Buhari ya ci zaɓe suka mutu? Tambaya, suna ina yanzu? Ai makoma da an san suna makoma, amma gida biyu ne makoma. Wani gidan suke ciki nan zuwa? A a a a a a ba ni son karambani.
Allah tsare ka.
Wayanda suka rasa rayukansu a wannan tafarkin suna ina yanzu? Suna lahira. Lahira wa da gida? Oho. Suna gidan oho. A to wani ya fito fice ga inda suke mana. Ni dai ban san inda suke ba, ni kashin kai ban san inda suke ba. Ni na san dai suna lahira, amma wani gida? In ka ce aljanna sai mu ce dama haka Allah shi ya shirya ai wannan, dama shine aikin aljanna. Karanto aya da hadisi inda Allah ya ce wannan shine aikin aljanna. In ka ce wuta sai mu ce to ai suna sallah suna azumi suka mutu. Dama suna sallah suna azumi, kun sai da akwai la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ko? Saboda haka yanzu suna ina? Oho. To wani mutum ne zai so ya mako masa oho? Mu abin da muke muna so mu shiga aljanna ne. Aljanna ba wuta ba, muna neman tsari da shiga wuta. Aljanna muke fata, kuma wanda suka rigaye mu cikin wannan al'amari muke gwagwarmaya tare da su suka tafi, wallahi muna kyautar insha Allah suna aljanna.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
To yaushe abin da ba lada a ciki, ba makoma a ciki, za ka zo ka kira mutane da ayoyin Qur'ani da hadisi ka inganta musu shi, ka ce su yi shi, kuma shine daidai, kuma shine mafita. Amma tun da reality ne, mun riga mun samu kanmu a reality. Yanzu dai ƙarfe nawa ne yanzu muke na marece? Yau 6 da kusan rabi. Yanzu kaga ba 9 na safe ba ne. Wanda ya ce 9 na safe ne kaga kansa da motsi ko? Sannan kuma yanzu ba bazara ba ce, sanyi ne. Wanda ya ce bazara ce kansa da motsi. Sannan kuma ba mulkin soja ake ba. Wanda ya ce mulkin soja ake, to shi ma dai yana da lalura. Mulkin siyasa ake. Duk wannan kaga duk reality ne. To idan muka samu kama irin wannan reality din, ya ina mafita? Wanda ke ganin shi nan ne mafita, to shi ke ne je ta neman mafitarsa a nan ciki. Mu dai muna ganin mafita a cikin addinin Allah, a cikin Alkur'ani mai girma da sunnan manzon Allah da sira a'imma alaihi salam, kamar yadda Allah ya umarce mu, nan ne mafita take, kuma a nan muke, kuma shi muke kira a kansa, ko da ko ba a bi abin da muke cewa ba, kuma ko da ba mu iya kawo sauyi, ko da ba mu iya samar da komai, to yarda da wannan abin laifi ne wurin Allah, zunubi ne. Me ladan zunubi? Me ladan saban Allah? To shine abin da muke cewa. Ko da ba mu iya samar da komi, ba mu iya haƙaƙar da komi, ballantana ma ba mu muka ce za mu yi ba, Allah zai yi, Allah ne zai haƙaƙar. To ko da ba mu iya haƙaƙar da komai, to yarda da abin shi laifi ne a wurin Allah, ba daidai ba ne, kuma ba zai taɓa zama daidai ba saboda yawan jama'a suna biye da shi. Kar ka gama yan tsiraru ka ce to ai ko yan tsiraru ne, duk inda ga inda mutane suka nufa, ko Ko sun kai biliyan nawa ne suke, ba daidai ba ne. Domin da yawa ne daidai, to da yanzu Kiristoci sun fi Musulmi gaskiya. Da Kiristoci da Musulmi wa fi yawa a duniya? Su suka fi yawa. To ashe Musulmi ba su da gaskiya kenan. Da mutanen Yazidu da mutanen Imam Hussein, wanne ne masu yawa, waye yan kaɗan? Su Yazidu suke da yawa, suke da ƙarfi, suke da mulki, su ne kan daidai kenan. Imam Hussein fa, saboda shine ɗan kaɗan, bai da ƙarfi. Me Imam Hussein ya tsaye a kansa? Gaskiya. To gaskiya tana da ƙarfi ko ba ta da ƙarfi? Wane ne ma gaskiya tukun tun asali? Allah ne gaskiya. To ana rinjayen Allah. Wa alam anna Allah huwal haqqul mubin. Saka Imam Husaini shine gaskiya, da Yazidu da jama'ansa ƙarya ne, ba daidai ba ne duk yawansu. Saboda haka in duk mutanen ƙasar nan kakakakaf za su taru su jefa ƙuri'a, ba daidai ba ne a ma'aunin musulunci. Ga Musulmi ba daidai ba ne. Duk mutanen ƙasar nan za su bi su demokuraɗiyyar da Turai take tafiya a kai a matsayinsa na Musulmi, ba daidai ba ne. Ga Musulmi ba daidai ba ne, kuma haram yake yi, ba daidai ba ne, haramun yake aikatawa. Abinda muke shine wajibi a yi, kuma ko da ba mu iya kawo canji da sauyi tun da ba hannunmu yake ba, to amma yin wancan ba daidai ba ne. To shikenan, insha Allah. Kila wannan abu ne aka yi dramansa ko? Shi ne aka yi dramansa? To shikenan, na dan ce wani abu kudu da ban gami aka yi ba. To insha Allah, Allah sa mu dace. Allah maimaita mana baɗin baɗa a cikin yalwar arziki da ƙoshin lafiya. Allah ta'ala, muna roƙonka albarkacin wannan majalisi ka ƙara lafiya ga jagora, ka inganta lafiyar iyalinsa, ka sa ma malam mafita, ka ba shi rinjaye akan maƙiyansa, ka taimake mu a cikin wannan gwagwarmaya. Malam Awal Markas, Malam Awal babban hadimin Markas ɗin nan, to yana kwance bayi da lafiya, yana bukatan addu'o'in yan uwa. Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Tana to ga wata baiwa Allah ma, ita ma tana baran addu'a. Allah biya bukatunmu baki ɗaya. Allah, bukatunmu da na sauran jama'a suna wajenka. Allah ka biya bukatun kowa. Marasa lafiyarmu, Allah ka ba su lafiya. Masu 'yan kasuwanmu, Allah ya inganta jari, ya kiyaye hasara. Ma'aikata, Allah ya girmama kujera, ya kwato haƙi. Sannan kuma muna roƙon Allah ya tsare al'ummanmu, ya tsare mana garuruwanmu, lungunanmu, saƙunanmu, masallatanmu, wuraren ibadarmu baki ɗaya, makarantunmu, titunanmu, kasuwanninmu. Masu kashe-kashe da zubar da jinanan mutane da kwashe musu dukiyoyi, Allah ka san wa suke ma aiki, wa ya sa su. Allah ta'ala ka tona musu asiri kuma ka ɗauki fansa. Allah ka bi haƙƙi. Wanda suka ƙwace kuɗaɗen mutane a bankuna, suka ƙi sakar musu kuɗaɗensu, suka ƙirƙiro wannan mummunan shiri, Allah sa ya rifta da su. Allah sa ya zama wannan shine asasi ko asalin halakansu na har abada. Yadda suka sa bayi cikin kunci, Allah ka kuntata musu tun duniya. Allah ka sa su rasa inda za su sa kansu. Allah ka sanya su rasa inda za su sa kansu. Wanda duk suka wahaltar da al'umma, Allah ka wahalar da su. Allah ka tona musu asirin mummunan kullun da suka yi don talauta al'umma da sa al'umma cikin halin kakanikaye. Wannan mugunta ta kai mugunta. Malam, ko jirgin ruwa ake ciki, sai jirgin ruwa dan sai tangal-tangal, sai ya barki ya keci, mutane ga sunan. Ka san dai wani zai tsira, wani ya iya iyo, wani zai fito da shi, wani zai makale jikin wani allon jirgi a dai samu a fita. Wasu za su fita, wasu za su nitsi, haka ne. Amma wannan mummunan shirin da wannan mugun ya kawo ya shiga gidan kowa, ya shafi mai ilimi, ya shafi ma'aikaci, ya shafi mai garuwa, ya shafi mai sai da kuli-kuli, ya shafi mai sai da ganyen kwado, ya shafi mai sai da ciyawa, ya shafi mai sai da abincin dabbobi, ya shafi mai ya shafi ya shiga gidan musiba gidan kowa. Ƙwayar mugu ne wannan.
Ka san in wahala ta zo dai tana tsallake wasu, wannan bata tsallake kowa ba fa. Jarirai cikin ciki suna ta mutuwa asibiti, ba kuɗin fiɗa da za a fitar da su. Ta shafi marasa lafiya a gadon asibiti, kai ta ma shafi jana'iza, don yanzu mutum ma sai a nemi kuɗin da za a sai likafani babu. Wani irin mugu ne wannan? Mugu ya kai mugu. Amma kuma wani lokaci sai ga mutane hadda su. Wallahi malam, har yanzu akwai masu son mutumin nan, kuma shirye suke su yi rigima su kare shi. Tashabahat qulubuhum, zukatan iri ɗaya, shi ma irin wannan zuciya gare shi. Akwai su suna nan. Wannan hali malam. To, mu muka ce wanda ya zaɓe shi da farko, zaɓen farko dai kuskure ne ga wayanda suka yi. Na biyu ganganci. Wanda ya zaɓi wanda ya tsaida yanzu mahaukaci ne, a kai shi sakatirin, kai shi gidan mahaukata. Wanda ya zaɓi wanda Buhari ya naɗa, to lalle gidan mahaukata ya kamata a kai shi. Har sai ya warke, sai ya warke a sako shi. To Allah ya mana maganin sharrin Buhari. Allah kai mu bayinka maganin sharrin Buhari. Allah kai mu bayinka maganin sharrin Buhari. Allah kai mu mutane maganin Buhari. Albarkacin Sayyida Fatima da iyalan gidanta da mijinta da babanta. Kai ma al'umma maganin sharrin Buhari. Kuma Allah da gaggawa ka sa ma gwamnatin Jack ta tsaya cak. Ka sa masu baƙin jini irin na jaɓa da maciji. Ka sa kowane gida a tsine musu. Bi haƙƙi Muhammadin wa alihi. Ka haramta musu rabar duniya da lahira. Duk abin da suke guri, Allah ka haramta musu. Duniya da lahira Allah ka haramta musu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.